Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Wani kalar kallo na yi masa cike da jin nauyinsa, na fara ƙoƙarin ƙwace hannuna da ke cikin nasa saboda ban san wace kalma zan faɗa ba. Ballantana na wanke kaina daga muguwar cafkar da yayi wa lagona. Zare hannuwana na yi a hankali na juya da nufin barin wurin. Yayi hanzarin dawo da ni na faɗa jikinsa. Rungume ne yayi tsamtsam cikin faffaɗan ƙirjinsa yana sauke ajiyar zuciya wata bayan wata. Sannan cikin wata kalar murya ya ce, "Ina za ki je bayan tafiyar duka taki ce?" Shiru na yi na ɗan lokaci kafin na haɗa kalmomi wuri ɗaya da ƙyar na furta, "Abinci da ruwa zan kawo maka." Ɗago ni ya yi tare da sumbatar karan hanci na kafin ya ce, "Ke ce abinci na kuma ke ce za ki bani ruwan da zan sha ya ɗebe min ƙishina. Ki bar na yi ta kallon ki, na yi ta jin numfashinki, na yi ta jina a jikinki. Tunda Allah ya sa kishinki da sanki ba su zautar da ni ba kafin zuwan wannan lokacin. Ina son komai naki, musamman ƙamshinki mai daɗi, wanda ke saka ni shiga wani yanayi a duk lokacin da na shaƙe shi. Hakika kalmar ina son ki ta yi kaɗan ta bayyana irin yadda nake jin ki a zuciyata." Ganin yana neman ƙara rikitar da ni yasa babu shiri na zabura tare da ƙanƙame shi cikin jikina. Na ɗauki lokaci ina mayar da numfashi kafin na ƙwace kaina da ƙarfi na yi nesa da shi, ba kuma don zuciyata ta so hakan ba, saboda na kasa bin umarnin da take bani akan kar na raba gangar jikina da nasa. Amma da na tuno laifi ne muke aikatawa yasa na daƙile son zuciya na aro jarumta da tsoron Allah na yafa wa kaina. Harara na dinga aika masa kafin na saukar da idanuwa na ƙasa saboda furucin da ya furta min, wanda yasa na yi sadudar dole dan na gano ko gaba da gabanta saboda furucin da ya yi amfani da shi yayin furucin. MD ne fa. Hakan yasa na rungume hannuna a ƙirji kafin na haɗe rai alamun babu wasa. Murmushi yayi mai sauti kafin ya koma kan kujerar da ya tashi yana girgiza kafarsa ɗaya da ya ɗora kan ɗaya, tare da aiko min wani kallo wanda ya ƙara tsima zuciyata. Ƙafafuwa na ja a hankali na fice cikin ɗakin saboda ina so na nuna masa nima wata jan wuya ce mai iya shanye komai akan fuskarta. Tsaye na yi bayan na fita daga ɗakin dafa da ƙirjina saboda yanayin da nake jin kaina ya fi gaban kwatance. Nutsuwata na shiga sannan na fice tsakar gida inda su Umma suke zaune har lokacin suna hira. Kai tsaye kicin na nufa na ɗauko sabbin kulolin da na gama tanada don shi kawai. Gaban su Umma na wuce na isa ɗakin kawu. Ban tsaya komai ba, ina ajiye kulolin na sake fitowa na kwaci sauran tarkacen kayan na ƙara darewa a gabansa. Shi ko banda aikin kallo na babu abin da yake yi, domin jikina ne ya bani kallon da yake yi min a duk lokacin da na shigo ko zan fita. Ina ƙoƙarin juyawa na sake ficewa da zummar ɗauko wasu kayan, na tsinkaye muryarsa yana faɗin, "Idan ba so kike yi na yi aika-aika a gidan surukaina ba, don Allah ki bar ni haka." Abin da ya faɗa kenan da ƙarfi, babu shiri na isa wurinsa saboda yanayin da na gan shi a ciki yasa hankalina ya tashi matuƙa. Hannunsa na riƙe, na ƙurawa gumin da na ga ya tsatsafo masa a goshi kallo, shi ko yana ta faman gogewa da hankici. Fuskata a hargitse nace da shi, "Subhanallah, me ke damunka?" Hannuna kawai ya riƙe gamgam. Idanuwansa a rufe zuwa na ɗan lokaci yana ta mayar da numfashi sama-sama har numfashin nasa ya daidaita. Idonsa ya buɗe da suka yi jawur cikin 'yan daƙiƙun da ba za su wuce 5 zuwa 10 ba. Da mamaki fal a raina, na zare hannuna da ya sassauta wa riƙon nasa, na dinga kallonsa tamkar mai son gano muninsa. "Ki zauna kawai, na yafe sauran da za a kawo, saboda jikina ba zai karɓi wannan zayyar da kike yi a gabana salin alin ba. Ko a baya ni kaɗai na san halin da nake shiga a kanki, balle yanzu da nake hangen nesa ta zo min kusa. Haka kawai ki wargaza ɗan guntun haƙurin da nake yi tsawon kwanaki ina ta kawar da kai." Rufe idanuwa na na yi cikin sauri na zauna saboda fahimtar inda zantukansa suka lula. Nauyinsa ne ya sa na kasa haɗa ido da shi. Na fara buɗe kulolin ina ƙoƙarin zuzzuba masa komai da ya samu halartar ɗakin. Duk da na sa a raina zan yi dabarar ficewa domin na kawo sauran gudun kar na yi aikin banza, domin dan shi na yi kuma shi kaɗai nake so ya ci kafin kowa. Kallon da yake yi min ya sa na yi fuska na tura masa plate ɗin gabansa ina faɗin bismillah sa. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ɗora idanuwansa akan plate ɗin. Murmushi ya yi mai sauti kafin ya ce, "Da alamu so kike yi idan na gama ci na baje a ɗakin kawu ko?" Ni ma murmushin na yi sannan na ce, "Ai gida ne, ko ka baje akwai filo da katifa." To idan haka ne babu damuwa tun daga ki a gefe na, dan na san kawu ba zai bar na kwana ni kaɗai ba. Bakina na rufe ina ‘yar dariya saboda ya rufe min baki ban san me zan sake faɗa ba. Bakinsa ya buɗe min alamun na bashi da kaina. Na ciko cokali na kai bakinsa ya kauce. Na ɓata fuska ya sako daga kan kujerar, ya janyo hannuna ya saka a cikin abincin ya ɗebo. Bakinsa ya nufa, na yi saurin noƙewa tare da ƙoƙarin janye hannun, amma sai da ya kai lomar da ke hannuna bakinsa. Maimakon ya ci iya abincin kamar yadda ya shiga bakinsa, sai da ya haɗiye laumar sannan ya koma lashe hannuwana yana sauke numfashi. Inna lillahi, ita ce kalmar da na faɗa saboda yadda jikina ya ɗauki rawa gaba ɗaya. Haka ya dinga cin abincin tare da lashe yatsun hannuna har na langwaɓe masa a jiki gaba ɗaya.
Saboda gaba ɗaya ya gama damalmala min nutsuwar da nake ƙoƙarin janyowa tana guduwa. Mun ɗauki lokaci cikin yanayin da muke kafin na dawo hankalina babu shiri. Na zabura, jikina yana rawa, na fara ja da baya-baya tare da nuna shi da hannu, amma na kasa furta komai. Kaina na shiga girgizawa, hawaye yana min zarya akan dandamalin fuskata. Yanayin da na gan shi yana mayar da numfashi a wahale yasa na ƙara jin haushin kaina. Ƙafafuwana na fara ja a hankali na isa gabansa. Durƙusawa na yi gwiwa bibbiyu, na haɗe hannuwa na wuri ɗaya alamun roƙo, ina ci gaba da zubar da hawaye. Da ƙyar na tsayar da kukan, sannan cikin wata raunanniyar murya na ce da shi, "Ka yi haƙuri ka yafe min, domin na san ni ce sila shigarka wannan hali. Amma kada ka manta wannan mummunar hanya ce muke ƙoƙarin bi ta kanta, wacce na san kafi na sanin illar da ke cikin tafiyar, domin hanyar da za ta kai mu inda ba za mu iya ɓullewa ba ne." Kansa saman kujera, fuskar tana kallon sama har lokacin tsawon mintuna, kafin ya ɗago da kan ya watsa min jajayen idanuwansa duka, waɗanda a lokaci ɗaya suka kankance. "Haƙurin me kike bani bayan baki yi min laifin komai ba? Dan ni kaina ban san lokacin da na fara susucewa akan ki irin haka ba. Duk da ina da tabbacin turaren da ke jikinki yayi matuƙar tasirin wargaza min natsuwata. Shi yasa ko a baya nake ƙoƙarin kawar da kaina a kanki. Dalilin haka yasa nake miki faɗin ki daina sanya wannan turaren, amma kuma wannan karan ya sha bamban da na baya, saboda kusancin da nake da shi a yanzu yayi wa na baya fintinkau. Babu laifi dan kin saka turare, amma kuma ni zan fi kowa cutuwa da hakan a yanzu. Dan gashi kina ƙoƙarin sa na aikata aika-aika. Duk da bana gudun faruwar hakan ko shayin dukkan abin da zan aikata ko a gano na aikata a kanki, domin idan aka kai ni bango zan yi abin da zai fallasa komai domin kowa ya san matsayina a wurinki." Ido na zaro masa cike da faduwar gaba na ce, "Ni dai bana fatan hakan ta faru tsakanina da kai, in dai turare ne matsalar, jirani yanzu nan zan sauya wasu kayan, kuma na dirje jikina ta ko ina turaren ya fice na dawo." Har na juya jikina yana tsima yayi hanzarin dakatar da ni ta hanyar faɗin, "Dakata, ni ya dace na bar gidan tunda ba kya fatar faruwan hakan kamar yadda kika ce." Ya miƙe dafa da kansa yana ƙoƙarin fita ƙofar waje, na yi hanzarin binsa cikin sauri riƙe da hannunsa ta baya. Hannu na saka na share hawayen da ke kwaranya har lokacin suna fareti akan fuskata. Juyowa ya yi tare da sauke min idanuwansa cikin nawa. Kallon juna muka shiga yi tsawon mintuna kafin ya sauke ajiyar zuciya. Gaba ɗaya ya juyo ya ƙare wa hannunsa da ke cikin hannuna kallo kafin ya zare nasa a hankali ya koma goge min hawayen da ya jiƙa min fuska. "Please ki daina kukan nan, bana so. Ni ma ban san zan tsinci kaina a wannan halin ba. Da tun kafin na zo gidan nan na yi wa abin tufkar hanci, gudun kar ki janyo a yi mana zargin wani abu. Dan da a ce na yi komai ba zan taɓa damuwa wani ya san abin da muka aikata ba." Mamakinsa ne yasa na kasa ɗauke kallona akan fuskarsa saboda ban taɓa zaton yana magana mai yawa ba balle irin wannan mai cike da confidence. Rungumar da na ji ya yi min ta hanyar zagaye hannuwansa ta bayana ya sa na yi hanzarin zabura na ja baya. Sakato yayi yana aika min wani sayartaccen kallo wanda na kasa jure haɗuwar idanun namu wuri ɗaya. A raina na ce, wannan mutumin dama haka yake? Na wuce duk tunanin da kike yi a kaina Zaituna. Dalilin da yasa na kasa ɗauke idanuwana akan dukkan wani motsin ki kenan, saboda ina so na ƙara tabbatar da abin da na ji domin na ga zahirin komai akan idona. Dan na san zaki sha mamaki sosai a lokacin da kika ji na dawo miki da wasu sharuɗan abubuwa waɗanda suka gudana a rayuwarki. Ina son mace irin ki sak domin komai naki yayi min daidai da tsarina. Babu shiri na rufe idanuwana saboda amsar da ya bani kamar ya ji tambayar da na yi wa kaina a zuciya. Sannan kallon da yake aika min ya sa na hanzarin ja da baya gudun yayi abin da zai ƙara saka ni jin kunyarsa. Hannuna ya ja muka dawo kan kujerar da ya tashi muka zauna. Kansa ya ɗora saman kafaɗata ya ce, "Sai kin yi haƙuri da ni saboda ina buƙatar kulawa sosai fiye da wacce kike so ki samu. Ai za ki shayar da ni ruwan da zai ishe ni har na yi wanka ko?" Ganin yana ƙoƙarin aikata wani abun yasa na ture shi tare da ba tazara tsakaninmu ina haɗe fuska na ce, "Me yasa kake manta haramcin da ke cikin irin wannan abubuwan da kake aikatawa ne?" Murmushi yayi min mai sauti kafin ya ce, "Koya miki nake yi saboda ina so ki saba ta yanda zaki tarbe ni a yanda na zo miki. Idan lokacin ya ba da haka zan yi komai a hankali. To ni a zafafa nake so ki zo min ba a hankali ba, domin idan kika same ni a yanda kike zaki sha wuya kafin ki saba da halina. MDin da kika sani daban yake da Aliyun da ke gabanki a yanzu, amma sannan a hankali zaki gano hakan idan tafiya ta miƙa. Tunda ba kya so ni zan tafi, sai dai kafin na je zan faɗa miki mafarkina ya tabbata. Shigar da nake ganin ki da ita cikin idanuwana a koyaushe ita ce yau kika yi min kuma ta burge ni. Na so bayar da zazzafan tukuici amma kin hana, don haka mu tari lokacin da ya kamata." Yana ƙare maganar ya rankwafo saitin da kumatuna yake yi min kiss, sannan ya miƙe ya nufi bakin ƙofa. Sanin takalminsa ba sa ƙofar waje ya sa na yi hanzarin zuwa na ɗauko masa. Idansa a kaina har na ajiye takalman a ƙofar ɗakin. Gefen gyalena na saka ina goge ƙurar da ban hango ba.
Don ko da akwai ma bata kai darajar da za a bi ta kai ba, ballantana a ce an goge. Amma shauƙinsa da ke fusgata ya sa ni yin abin da ni kaina na san bidi'a ce kawai. Na miƙe na tare ƙofar ina faɗin, ba za ka fita ba sai ka ci ka sha dukkan abin da na yi maka, domin dan kai kawai na yi. Ko da za ka jiƙa maƙoshinka, don tun da ka zo kake aikin magana. Ki ce kawai yau na zama akun matata, shine kuma za a yi min ɗora bayan an hana ni na huta? Eh, tunda ba MD ba ne a wurin, dole na bayar da umarni kuma abi. Baki ya buɗe yana yar dariya, alamunsa ƙarara ya nuna mamaki na. Bai Musa ba ya dawo yana duba agogon hannunsa wanda ya yi daidai da kiran sallar la'asar a masallacin da ke unguwar. Kansa ya dafe yana faɗin, ban sanya zan yi ba, ga lokacin sallah yayi, sannan kuma babu tsarki a tattare da ni. Shiru kawai na yi masa kamar ban ji abin da ya faɗa ba. Na tsuke fuskata sannan na sake zuba masa abin da nake so ya ci. Sannan na ja gefe na bar zira masa ido. Kaɗan ya ci ya miƙe yana goge bakinsa da tishu. Na miƙa masa abin sanyaya maƙoshi ya sha kaɗan babu gardama. Sannan ya ce da ni na ce da kawu zai wuce. Cikin sauri na fice daga ɗakin. Ban ji ko ɗar ba wurin isar da saƙonsa ga Inna Kulu domin ta faɗa wa kawu, sai dai kallon da suke bi na da shi ita da Umma ya sa na ji na tsargu kafin Innar ta bani amsa da cewa yana waje yana gadin motar baƙon gudun kar yara su ɓata masa mota. To ya ce a faɗa muku wai zai wuce. Abin da na faɗa kenan ina ƙoƙarin faɗawa ɗakin Umma saboda mugun kallon da na ga Umman tana yi min mai kama da tuhuma. Kayan jikina na shiga tuɓewa domin gaba ɗaya na rasa nutsuwata. A raina ina ji kamar sun gama gano abin da muka aikata ne. Magana ta dai ta tabbata Kulu, kin gani da idonki ko? Zumuɗin soyayya ya sa ta ki kwashe sauran kayan wahalar da ta yi masa. Gabana ne na ji ya riƙe ya faɗi kafin amsar da Inna Kulu ta bayar ta sa hanjin ciki na ya kaɗa. Shi ya sa ai na so kai mata, amma da na yi wani tunani dole na dawo gudun kar na shiga ba su san da zuwa na ba. Yo ai sai da nace dama ki bar su a yanda zumuɗin ya sa ta manta da su, ai da kin shiga ko babu komai za ki ga kalar wainar da suke toyawa. Dan ni har ga Allah da ta ne ake bi, da tuni na yi masa iyaka da gidan nan. Ki dubi yanda ta fito a hargitse kamar kazar mayu. Ke ko da ganin ta aikin san akwai abin da suke yi a cikin ɗakin nan, tunda Sale ya ba su damar da za su aikata dukkan abin da suke so don takamar yana son ta da aure. Amma a yi dai mu gani idan tusa za ta hura wuta. Babu shiri na kai zaune dafa da ƙirjina saboda maganganun su sun tabbatar min Inna Kulu ta ga abin da muka aikata. Hannuna na ɗora a ka ina ji kamar na ce wayyo Allah saboda tsabar kunyar Inna Kulu da ta lulluɓe ni. Haka suka ci gaba da tattauna maganganun ina makale a ɗaki na kasa fitowa. Inna tana kare ni, Umma kuma tana ƙoƙarin hawa har aka yi kiran sallar magariba. Sai da na ga shigowar ta ɗakin bayan ta yi alwalar. Sannan na fice da ɗaurin ƙirji domin na yi wanka saboda ina ganin ya kamata a ce ni ma na yi wankan nan. Tsarkake jikina na fara yi, sannan na yi alwalar na dawo ɗakin. Kallon da take bi na da shi yasa na yi hanzarin saka hijabi. Cikin kakkausar murya ta ce da ni, ba sai kin yi hakan zan kasa gano taɓargazar da kuka shuka ke da shi ba. In dai giza mai kanto ruwan da Sale yake yi miki ne akan wannan mutumin, ki ƙara ɗaura ɗamara. Dan bayan ke da ya bi da aure akwai wasu da ke tafe, ko kin yi nasara ƙaddara ta haɗa aurenki da shi. Kaina na ji yayi min girma saboda zancen Umma ya ƙona min rai kuma ya sanya wata mahaukaciyar kunyar ta ta yi min rumfa. Nan take na ji hawaye ya saukar min akan fuskata, sai da na zuƙe majinar kuka sannan na ce da ita, tunda nake a rayuwata ban taɓa aikata zina ba Umma, yanzu ma turaren da na saka a jikina ne na ji ya hau min kai, dalilin da yasa na yi wanka kenan. Amma ba abin da kike zato na aikata ba, saboda babu hakan a cikin raina, kuma bana fatan hakan ta faru a gaba. Ina roƙon Allah ya kare ni da aikata dukkan abin da zan ci amanar kaina. Ina ƙare faɗar maganar na yi hanzarin tayar da sallah saboda fargabar ta kawo min duka, don irin kallon da take jefo min a lokacin. Kai min duka ba zai yi wahala a wurinta ba, amma hakan bai sa na tsira da wata sabuwar gudumar da ta kwaɗa min da harshenta ba, wacce na gwammaci dukan da za ta yi min da irin zantukan da take feso min daga bakinta cikin ɗaga murya, wacce ta fito da zallar ɓacin ran da ke cikin ranta a zahiri. Ita dai duniya wanda bai zo ma jiransa take yi, don gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. Tunda yau kaɗai idanuwanki sun yi buɗewar da zaki mayar min da baƙa, to ki sani ko hannunki wannan mutumin ya taɓa, ban yafe miki nauyin cikinki da na yi dakon ɗauka ba tsawon wata 9 da kwanaki 10, saboda na fahimci rawar kanki ta ƙaru, saboda an ba ku ratar ku ci karenku babu babbaka. Haba haba mana Habi, wai har yaushe bakinki zai daina faɗan ire-iren waɗannan maganganu ga ‘yarki tilo a cikin duniya? Dan girman Allah yanzu ki sakar mata mara ta yi fitsari haka nan.
Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tamkar ƙwan makauniya. Yanzu wannan abin da kike yi mata menene amfaninsa da zaki jefi yarki da shi akan wannan yar ƙaramar matsala? Zancen Inna Kulu kenan kafin Umma ta ba da amsa cikin ɗaga murya cike da mamakin abin da ta ce ɗin. Ƙaramar matsala fa kika ce Kulu? Eh, ƙarama ce mana Habi, dan babu haramci akan dukkan abin da suka aikata, ko da sun haɗa da kusantar juna kuwa balle taɓa hannu, saboda matarsa ce ta sunna halas malas tun tana kan gadon asibiti. An zaɓi ɓoye miki ne saboda sanin wace ce ki, gudun ki tayar da wani ballon wanda zai sa a rasa rayuwar da ake ta fafutukar nemo mata lafiyar ta ido rufe. Ban so na sanar da ki a irin wannan lokacin ba, na so sai kin saduda kafin zuwan wannan lokacin da za a tare na yi miki bayanin komai a natse, amma tun da kin zaɓa hakan gashi nan yanzu na sanar da ke. Sai ki daina ɗaga jijiyoyin wuyanki, ki daina yi mata Allah ya isa akan abin da Allah bai haramta mata ba. Cikin sauri na shafa addu'ar da ban san me nake roƙa ba, saboda tsananin tashin hankalin Allah ya isar da Umma ta sake yi min akan MD. Sai ga wani sabon bugun zuciyar da na ji daga bakin Kawu Sale, wanda ya cafe zancen daga sama, ya fito da amsar da ya dace a ce daga bakin Inna Kulu ta fito, wanda alamunta ya nuna ƙoƙarin feso ta cikinta da take yi, amma fusatar da kawu yayi ta janyo ya shiga gabanta da zancen, dole ta ja gefe tare da bashi hanya. Ya shigo cikin ɗakin idonsa akan Umma, wacce ke ƙarewa fuskarsa kallo tamkar bata taɓa ganinsa ba, kafin ta yi magana cikin raunanniyar murya ta ce, "Kana nufin har an ɗaura masa aure da ita ina cikin duniya bani da labari?" Tabbas Zaituna matarsa ce, shi ma mijinta ne. Don haka ki daina yi wa ‘yarki baki akan abin da Allah bai haramta mata ba. Saboda wata 2 Alhaji Ali ya bayar, duk shirin da za ta yi ta kammala shi kafin zuwan lokacin. Dan da an bi ta mijin nata ma, da yanzu haka tana ɗakinsa, yanayin jikinta da damuwar da ke ranta ya sa aka bar shi har zuwa lokacin domin ta ƙara samun lafiya da kuzarin jiki. Amma ki yi haƙuri idan mun yi miki katsalandan, mun yi hakan ne saboda a kawo ƙarshen matsalolin da ke faruwa a tsakaninku, saboda kin fi kowa zama shaida kulawar da ya nuna mata a asibiti. Kuma ni da ke kowa ma ya san ita ma tana son sa. Dalilin da ya sa muka yanke hukuncin kenan. A ranar wata Juma'a bayan an sako daga masallaci, dubban mutane suka shaida ɗaurin aurenta da shi, wanda Alhaji Ali ya yi jagoranci a matsayinsa na yayan mahaifinta uwa ɗaya uba ɗaya. Ni kuma na tsaya miki, kuma na amince da auren a madadinki. Sai dai idan kin ga ba a yi miki daidai ba, kina iya ɗaukar matakin da duk kike so, amma ban da raba abin da Allah ya haɗa, don kwanaki kaɗan suka rage ya karɓi matarsa ta koma gidansa gaba ɗaya. Kuka Umma ta fara yi sosai har da salati, saboda ni kaina zancen ya da ke ni, ballantana ita da ke adawa da abun a kowace safiya. Cikin tsananin tashin hankali na miƙe na isa gaban kawu, na durƙusa jikina yana rawa na fara magana cikin kuka na ce, "Don Allah kawu, ka taimake ni ka taimaki rayuwata, na haƙura da auren nan. Ka ce ya sauwaƙe min zan yi wa Umma ta biyayya na auri wanda take so. Don Allah kawu, don Allah ka taimaka min." Yi min shiru Zaituna, tsawar da ya katsa min kenan cikin ɗaga muryar da ta sa na zabura babu shiri. Nuni ya fara yi da hannunsa yana cewa, kada na kuma jin kalmar saki ta fito daga bakinki, domin aure ya riga da ya ɗauro. Ko ke kika ce kin fasa a yanzu ba zai fasu ba, ballantana Habi da tun farko ba ta yi na'am da shi ba. Jinin jikina na sha, ni ma na fara kukan, saboda sautin kukan da Umma ke yi ya tsuma ni matuƙa. Nawa sautin kukan ya ƙaru a lokacin da Umma ta kalli kawu fuskar ta cike da ruwan hawaye ta ce da shi, "Yanzu ma ni ina da rai aka yi wa Zaituna aure ba tare da an bani haƙƙina na uwa ba?" Cikin sauri kawu ya ce, "Ta yaya za a faɗa miki, ke da kullum ba kya hangen abin da ake hango miki? Ba kya zaton idan Allah ya tsaga rabuwa tsakaninsu zai iya kashe ki? To ki ji da kyau, mu gata muka yi miki, saboda muddin kika yi ƙoƙarin toshe hanyar alkhairi, to ke kuma za ki toshe wa kanki sauran rayuwa a zaman duniya, don ko Hausawa sun daɗe da faɗin cewa rabo ajali ne. Idan ya ratsa dole ne ya fito ko ta daɗin rai ko babu. Gara ganin mutuwata da jin wannan maganar taka Sale, dan da tun farko kun sani kun yi min addu'ar mutuwa ta ɗauke ni da wuri, ya fi min wannan tozarcin da kuka yi min. Sai ku ƙulla musu auren cikin ruwan sanyi, babu ne ballantana na kawo muku cikas. Don haka ka sani, tunda har aka haɗa kai da kai aka yi min rufa-rufa, wallahi sai na bar gidanka, tunda baka ji kunyar watsa min ƙasa a ido ba." Abin da ta faɗa kenan tare da ƙarin sautin wani sabon kukan wanda ya fi na farko taɓa min zuciya. Jiki na ja cikin tashin hankali na isa gabanta da zummar ba ta haƙuri. Ta miƙe tamkar wata zakanya ta kwaɗa min mari. Tana ƙoƙarin kai min na biyu, kawu da inna suka rirriƙe ta. Ta sake yin ciki na da duka. Kawu ya yi ƙoƙarin janye ni daga gabanta yana faɗin, "Ni ya dace ki da ka ba ita ba, dan ni ne na yi jagaban auren ita ma bata san komai ba, kamar yadda kika ji a yanzu haka ita ma ta ji daga bakina, saboda shi kansa mijin nata Mun hana ya sanar da ita, amma mun ba shi damar ya kafa kansa a gare ta a hankali har sai ta fahimci abin da yake nufi, saboda sanin baki sani ba, gudun kar ta ji ta sanar da ke ba tare da kin ji komai daga bakin mu ba. Amma tun da kin kira hakan da cin amana, ke dukkan abin da kike so, kuma muddin kika da ke ta akan haka sai Allah ya saka mata, tunda ita ma bata san komai ba. Wallahi ban yafe muku ba Sale, daga kai har Alhaji Ali da munafikin mijin nata duka, sai Allah ya isar min akan ku, tunda kuka haɗu kuka ɗaura wa ‘'yata aure ba tare da sani na ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa